اللهم صل وسلم وبارك وأكرم وأنعم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji madaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata da fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ‘yan uwana a cikin musulunci, Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari a cikin littafinsa mai girma ko mai tsarki, inda yake cewa: Al-akhillau yawma'idhin ba'dhum li ba'dhin illa al-muttaqin. Masoya, abokai, maƙaunar juna, yawma'idhin, a ranar nan, a wannan yinin na ranar tashin alkiyama, ba'dhum li ba'dhin adu, shashin su zai zamto maƙiyin shashi, illa al-muttaqin, sai dai waɗanda suke masu tsoron Allah. Ai a nan Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin masoyan juna yadda za su kasance a lahira. Abokai waɗanda suka so junansu a nan duniya, to yadda soyayyar da ƙaunar da abokantakar da amintar da aminci zai rikide ya juye ya zamanto adawa da ƙiyayya da gaba a junansu. Wannan ba wani abu ne ba ya jawo musu haka, saboda sun gina abokantakarsu da soyayyarsu da ƙaunarsu da zaman tarensu akan saɓa ma Allah da ƙin bin tafarkin Allah, ko don musguna ma al'umma, ko don haɗin kai domin cutar da bayan Allah. Wato sun haɗa kawunansu ne ba don Allah ba, ba don wata maslaha tasu ba ta addininsu ba. Yasa Allah Maɗaukakin sarki ya rikidar da wannan soyayyar da abokantakar da ƙaunar ta zamanto ƙiyayya da barambar da la'antar juna da Allah wadai a tsakaninsu. Allah sai ba mu labari kaɗai wanda soyayyarsu za ta ɗore, ƙaunarsu da abokantakarsu za ta shuɗe, ta yi musu amfani a duniya, ta kuma yi musu amfani a lahira. Su ne waɗanda soyayyarsu za ta yi saura har ranar tashin alƙiyama, shiga aljanna cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Su ne masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah kuwa, ya ku ɗan uwana a imani, su ne waɗanda suka tsaya tsayin daka, suka tsayar da haƙƙoƙin Allah, suka tsayar da haƙƙoƙin bayin Allah. Su ne waɗanda suka bayar da duk abin da Allah madaukakin sarki ya farranta musu, suka ƙauracewa dukkan abin da Allah madaukakin sarki ya haramta musu. Suka mu'amalanci mutane mu'amala mai kyau, ingantacciya, wadda shari'a ta yi umarni da a mu'amalanci mutane da ita, wadda ta dace da shari'ar Allah da hukuncin Ubangiji madaukakin sarki. Wato masu tsoron Allah su ne wanda suka yi taka tsantsan kenan a rayuwarsu, suka bi Allah kuma suka kyautata wa bayin Allah. Ga su masu addini, masu riƙo da hukunce-hukuncen Allah, ko masu taka tsantsan a lamarinsu na yau da kullum, kuma ba su zamanto ba masu cutar da al'umma. A'a, masu rahama da jin ƙai da tausayi da ɗaga ma al'umma ƙafa da yafiya da mu'amalantar al'umma da kyakkyawar mu'amala, waɗannan su ne masu tsoron Allah.
Da yawa daga cikin mu a yau za ka ga ya muke zaɓen abokan. Mun zaɓi abokai na ƙwarai wanda za su taimaka mana wajen bin Allah. Da yawa daga cikin mutane yau sun zaɓi majalisa wanda za su zauna wajen hira, majalisar ƙwarai wadda ba yi da mutane da zagin al'umma da munafunci da gulma da gutsur tsoma ake yi a cikinta ba. A addini da abin da zai amfanar da rayuwar duniya da lahira ake yi. Da yawa daga cikin iyaye a yau sun zaɓa ma 'ya'yansu abokai na ƙwarai waɗanda za su shiryar da su, su taimaka musu a rayuwarsu. Waɗanda suke yin waɗannan ababe suka zaɓa ma kansu abokai na ƙwarai, suka zaɓa wa kansu majalisar hira ta ƙwarai, suka zaɓa ma kansu abokan ‘ya'yansu su zamanto mutanen ƙwarai, sun yi ƙaranci ƙwarai da gaske a tsakanin. Ba abin da ya jawo wannan sai nisantar al'umma da suke yi dangane da wajen koyar da addini da musulunci. Amma su masu tsoron Allah, babban al'amarinsu shine su taimaki junansu akan su samu yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa shi aboki amini na ƙwarai shine wanda yake shiryar da kai kullum zuwa yi ma Allah ɗa'a. Kullum abin da yake kiranka, zo mu je wajen wa'azi, zo mu je wajen lacca, zo mu je wajen karatu, zo mu zo wajen addini, zo mu je wajen aikin ƙwarai. Shine kullum yake zaburar da kai ka bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saɓanin abokin da kullum zai kira ka wajen shiririta, zai kira ka wajen zuwa club club, da wajen zuwa kallon ƙwallo, da wajen zuwa wasanni na banza, da wajen zuwa sinima, da wajen zuwa kallon fina-finai, da wajen dukkan wajen raƙashewa, da wajen gala, da wajen dukkan wani shirme na duniya. Wannan shi ake kirawa kira mummunan abu. Amma duk wanda ba zai kira ka ba zuwa wajen alheri, wannan ya kamata ka bar shi. Kuma duk abokin da kullum abin da zai nuna ma wata sabuwar algush ta fito a kasuwa, ga yadda ake cutar mutane, ga yadda ake haɗa-haɗa, ga wata harka sabuwa ta samun kuɗi ta haram ta fito. Kullum wanda zai kira ka a ofis ya ce ga wata cuwa-cuwa fa ta zo, in muka haɗa kai za a yi kaza, za a yi kaza, za mu samu kaza. Ko wanda zai kira ka ga abu kaza ya zo ta ɓare, yanzu a zo a ci ganima. To ko shakka babu wannan ba abokin ƙwarai ba ne ba. Amma abokin da zai rinka tunatar da kai majalisar ilimi nawa muka halarta yau, wa'azi nawa muka ji, karatun Alkur'ani nawa muka ji, a zaman mu ɗin nan sallolin farilla nawa muka samu cikin jam'i. Wannan shine aboki na ƙwarai wanda kullum yake zaburar da kai wajen ƙara ilimin addini, domin yana daga cikin alamar rabauta ga bawa shine ƙoƙarin ƙara ilimin addini a cikin rayuwarsa da kuma bin ilimin da ya koya. Don haka masu tsoron Allah sun haɗu ne akan ɗa'ar Allah, kuma suka rabu da junansu akan ɗa'ar Allah, kuma suke wa kansu wasiya a bisa yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ɗa'a. Ba sa gishi a tsakaninsu, ba sa cutar junansu, ba sa kiran junansu zuwa bid'a wadda take ɓatacciya ko wani fasikanci ko zalunci ko saɓa ma Allah. A sun haɗu ne akan soyayyar Allah a tsakaninsu. Wannan shine abokin da aka haɗu da shi domin Allah, kuma wanda soyayyar da kai da abokantakarka da shi za ta ɗore har zuwa aljanna. Kuma su ne idan ɗaya daga cikinsu ya aikata ba daidai ba, ya yi laifi ko ya aikata wani abu, ɗan uwansa zai hane shi da aikata wannan abu da ba daidai ba, ko ba zai ziga shi ba. Zai tsawatar mishi domin yana son alkhairi a gare shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mumini da kake gani mudubin ɗan uwansa mumini. Yadda mutum zai kalli mudubi ya ga wani abin ƙi a fuskarsa ko a goshinsa ko a idonsa ya kawar da shi, ya ga wani abin muni, to haka mumini yake ga ɗan uwansa mumini. Duk lokacin da ya hango wani abu da zai zubar da mutuncinsa ko zai zubar da darajarsa ko na aibi da yake nema ya lulluɓe shi, to ya zame mishi madubin rayuwa, ya zo ya sanar da shi, ya ce kana aikata kaza, kana aikata kaza, ba daidai ba ne ba. Wannan shine mumini na hakika, ba wanda zai koma ba yana yi da kai, yana ai wane kaza yake, ai ku duba ma za ku ga ya aikata kaza. Wannan ba mumini ba ne ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini shine yake zama madubin dan uwansa mumini. Mumini yana son dan uwansa musulmi domin Allah, ba dan wani abu na duniya ba, dan ya bashi wani abu ba, sai dai ganinsa da yayi yana son Allah kuma yana kan tabarkin Allah, shi yasa ya je yana ƙaunarsa. Cikakken soyayya ta tabbata ne da ya gan shi yana bin sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma yana bin tarihi da sirarsa madaukakin subhanahu, yana bin sirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka wajibi ne a matsayinka na musulmi ka zaɓa wa kanka musulmi ɗan uwanka, ka zaɓa wa kanka musulmi na ƙwarai ya zama abokinka, ka zaɓa ma 'ya'yanka abokai na ƙwarai su zamto abokansu. Da yawa daga cikin 'ya'ya a yau sun lalace, sun zama 'yan ƙwaya, sun zama 'yan wiwi, sun zama zaune gari banza, sun zama 'yan luwaɗi, sun zama mazinata, sun zama masu sai da ƙwaya da sai da abin da yake na banza na kayan maye saboda abokansu. Da yawa daga cikin yaran da suka lalace suka zamanto irin waɗannan, to sun lalace ne ta hanyar abokai waɗanda suka ɗora su akan hanyoyi wanda yake ba na daidai ba. Ashe wajibi ne uba ya kula wane ne su wane ne abokan 'ya'yansa, matansu da mazansu. Yarinyar da ta zamanto a ƙawar 'yarka, to ya kamata ka tuntuɓe ta, 'yar gidan wace ce, menene ɗabi'unta, ina take zuwa, wane irin tarbiyya aka bata a gidanta. Amma duk irin tarbiyyar da kai wa 'ya'yanka mata da maza, duk irin kula da ka ba su, in har suka cakuɗu da 'ya'yan banza, suka cakuɗu da mashaya ƙwaya, suka cakuɗu da masu sai da ƙwaya, suka cakuɗu da 'yan luwaɗi, suka cakuɗu da 'yan maɗigo, suka cakuɗu da masu munanan aƙidu na shi'a da bid'o'i, to wallahi baka san lokacin da 'ya'yanka za su rikiɗe su zama wannan ba. Kuma kai ne abin tambaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Da yawa daga cikin mu mun zubar da su, ba mu san me suke karantawa ba, ba mu san me suke kallo ba, ba mu san ina suke zuwa ba, ba mu san yaushe suke kwanciya ba, ba mu san yaushe suke tashi ba, ba mu san sun yi jam'i ba, ba mu san sun halarci karatu ba, ba mu san, ba mu san, ba mu san ba. Da yawa in ka tare iyaye ba su iya ba da cikakken labari dangane da 'ya'yansu maza da 'ya'yansu mata. Wannan kuwa tozartar da mas'uliya ce, kuma mutum zai gane kuransa yayin da aka tambaye shi a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Da haka dole ka zaɓa wa kanka, ka zaɓa wa ‘ya'yanka abokai na gari, domin ku zamanto masu nasiha ga junanku, masu son junanku domin Allah, masu taimaka wa juna wajen bin Allah da aikin alkhairi, masu ƙoƙarin yin duk abin da zai yardar da Allah, ya yardar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a wani hadisin qudus, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗanda suka yi soyayya domin ni, suka yi soyayya a cikin majalisunsu, suka yi soyayya da junansu domin me, to lalle soyayya ta, in ji Allah, ta wajaba. Waɗanda suka tsaya suka ƙaunaci junansu, da haka kai za ka duba ka yi lura ka ga wa ya dace ya zama abokin hirarka. Abokin hirarka a komai, a kasuwanci, a harkar nomanka, a siyasarka, a komai ɗinka, ya zamanto shi ne aminin shawara wanda ka ga mutumin kirki. Ba a ce ba za ka yi kasuwanci ko harka da wanda yake ba mai tarbiyya, a'a, ka aje shi a matsayinsa, ya saya ka sayar mishi ya tafiyarsa. Ofis ya haɗa ku, ku zauna ku yi aikin kirki ya tafiyarsa.
Amma ya zamanto wani aboki da za a saki labule da shi, da za a yi shawara, me ka gani dangane da kaza, wannan yana nemo wa mutum, yana nemo wa kansa mutanen kirki ne, masu gaskiya, masu amana, masu albarka, masu ƙaunar Allah. Duk yadda ka tafi da mutum tiryan tiryan kuna tafiya, da ƙarshe ya bayyana a gare ka ba abin da ya sani sai ƙin Allah da manzansa, sai cuwa-cuwa da zalunci. Wannan ka nemi hanyoyi na rabuwa da shi step by step, kana zamewa, kana zamewa, har ya fita daga rayuwarka gabaki ɗaya, ya zama kai da shi sai salamu alaikum. Ko da kuwa maƙocin kasuwarka ne, ko da kuwa maƙocin gonarka ne, ko da siyasar ku ɗaya, jam'iyyar ku ɗaya, ubangidan ku ɗaya, ko da kuwa komai naku maƙocinka ne a gida, za ka yi sallama da shi, abinda addini ya ce ka yi na zahiri sai ka yi da shi. Amma wannan ba abokinka ba ne ba, ba wanda za ka riƙe a matsayin amana ba ne ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda suka so juna domin Allah, ranar tashin alƙiyama za su kasance a cikin inuwar al'arshi, ranar da babu al'arshi, babu inuwa sai inuwarsa. A ranar masoya Allah, hatta annabawa da shahidai za su rinka musu gifti, za su rinka musu wani abu mai kama da hasada, suna ganin cewa dan me suka samu irin wannan matsayin mai girma, ba dan komai ba sai dan soyayyar da suka yi domin Allah. Ashe wajibi ne a gare mu mu tsaya mu so junanmu domin Allah, ko mu kulla amana a tsakaninmu domin Allah. Babu ha'inci, babu cin amana, babu sukar mutum ya juya baya ka soke shi ta baya, babu ka nuna mashi a fuska fuskar Annabi Musa, a zuciya fuskar Fir'auna, babu laɓa-laɓa, taro-taro, ka bi mutum ya saki jikinsa a gare ka ka cutar da shi. Ko shakka babu wannan cin amana ne. In kana yi da mutum, ka yi shi zahirinka da baɗininsa. Idan ba ka yi, ya zama to sallama ta addinin musulunci da gaisuwar musulunci kawai ta haɗa ka da shi, wanda wajibi ne ka yi mishi wannan. Amma zancen ka shiga rayuwar mutum don ka tozartar da shi ko don ka ga aibinsa ka bayyana, ko shakka babu za ka tozarta. Domin manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aibaita ɗan uwansa da wani aibi, to mutum ba zai mutu ba sai Allah madaukakin sarki ya jarrabe shi da wannan aibin. In har kana neman ƴan uwanka da musiba, to ba za ka mutu ba sai ka haɗu da wannan musiba. In kullum ka zura ido wani ya shiga bala'i, to ba za ka mutu ba sai ka shiga wannan bala'i. In kullum so kake ka ga wani a rana, wallahi ba za ka koma ga Allah ba sai ka shiga rana. Yadda ka mu'amalanci mutane, haka Allah zai mu'amalance ka. In ka so zamto mai sauƙin hali, mai kyakkyawan zuciya, mai son alkhairi ga mutane, mai ƙaunar mutane domin Allah, mai tsayawa fi sabilillahi ga al'umma, wannan zaɓin ka ne, kai ka samar wa kanka makomar rayuwarka a duniya da lahira. In ka so zama mai hassada, mai gilli, mai ƙeta, mai so ka rikta kowa, mai so ka yi wa mutane shiga shigo shigo ba zurfi, mai cutar da al'umma, kai ka gina ma kanka ramin mugunta da sharri. Shi yasa Bahaushe yake cewa in za ka gina ramin mugunta, gina shi gajere, domin kai za ka faɗa. Allah yana kula da bayinsa, ya yi shi ne mai tasarrufi. Duk makircinka da ha'incinka da hassadarka da munafuncinka da kutungwilarka da ƙetarka, wallahi baka isa ka cutar da wanda Allah ya tsallake ba. Don haka ka so alkhairi don ka ga alkhairi a gare ka, ka ga alkhairi a gidanka, ka ga alkhairi a cikin 'ya'yanka, ka ga alkhairi a sana'arka. So sharri, ka buƙaci sharri da mutane da bala'i da mutane, ka ga bala'i a rayuwarka da gidanka, ka rasa yadda za ka yi, kana cewa wayyo Allah. Allah ka kare mu, ka kare addini, ka tarbiyyantar da mu tarbiyyar musulunci. Allah ka wanke zukatanmu, Allah ka kore mana hasada da ƙeta da gishi da hikidu, ya zan jalal wal ikram. Allah ka kawo mana ɗauki a rayuwar. Allah ka taimaki shugabannin. Ya Allah, ka ba su ikon yi mana adalci. Ya Allah, duk wata hikima da dabara da za su sa su fitar da mu da halin da muke ciki, ya Allah ka kimsa musu. Ya Allah, duk wani abin da zai amfanar da mu, ya Allah ka ɗora su a kai. Duk wani sharri da mugunta, ya Allah ka kawar da shi daga cikin zukatansu. Allah, duk mai son gaskiya a duk inda yake, Allah ka taimake shi. Allah, duk mai son adalci a duk inda yake, ya Allah ka taimake shi. Allah, ka san masu yi dan kai, dan talakawa, don gaskiya a cikin 'yan siyasa, Allah ka taimake su. Allah ka san masu yi don kai da gaskiya da san talakawa da san gyara al'amura a cikin sojoji, Allah ka taimake su. Allah ka san masu yi don kai a cikin 'yan sanda, ka san masu yi don kai a cikin SS, ka san masu yin don kai a cikin civil defense, ka san masu yin don kai a cikin malaman addini, ka san masu yin don kai a cikin dukkan ayyuka da ma'aikatan gwamnati. Ya Allah ka taimake su, ka yawaita mana su, Allah ka ba su ƙwarin gwiwa. Ya Allah, maha'inta a cikin 'yan siyasa, maha'inta a cikin sarakuna, maha'inta a cikin sojoji, maha'inta a cikin malaman addini, maha'inta a cikin 'yan siyasa, maha'inta a cikin SS, maha'inta a cikin 'yan sanda, maha'inta a cikin civil defense, maha'inta a cikin ma'aikatan gwamnati. Allah, in masu shirya ne, Allah ka shirya da su. In ba za su shiryu ba, Allah ka kawo mana da su. Ya Allah ka mana maganin su. Allah, duk wanda ake haɗa baki da shi a cutar da mu, Allah ka san shi, Allah ka iya mana. Ya Allah, duk wanda yake so ya firgitar da mu, Allah ka firgitar da shi. Duk wanda yake so ya tsoratar da mu, Allah ka tsoratar da shi. Duk wanda yake so ba za mu zauna lafiya ba, ya Allah kada ka sa ya zauna lafiya. Duk wanda yake so ya yi amfani da mulkinsa da damarsa da abin da ya samu don ya cutar da mu, Allah ka san shi, mulkinka ya fi nashi, ƙarfin ikonka ya fi nashi. Ya Allah ka iya mana. Allah ka taimaki masu gaskiya, masu amana, masu ƙaunarka a duk inda suke. Allah ka shiryar da mu shirin addini. Allah ka gyara matasanmu da 'yan matanmu da dukkan matanmu da iyalanmu. Allah ka ɗora su akan addini. Allah, wannan kuncin rayuwar da muke ciki, kai kaɗai ne mai iya yayewa. Allah ka yaye mana a Najeriya, kuma ka yaye mana a dukkan sauran ƙasashen musulmi. Allah ka sanya mu cikin rahamarka, ka dawo mana da albarkarka, ka dawo mana da kasuwancinmu, ka dawo mana da nomanmu. Ya zal jalali wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum